A jiyan nan nake jin wani cikin 'yan ƙungiyar Izala ta Jos yake cewa wai in dai ka saba ma Maliku a cikin wata matsala, duk kewaye kewayen da za ka yi sai ka dawo ka bi Maliku a wannan matsalar. Kenan da ƙarshe wane ne ma'aunin? Imamu Malik. Yaya Allah zai ma al'ummar musulunci ni'ima da manya-manyan malaman musulunci duka ka ce ayi watsi da ilimin su a riƙe Maliku kawai? Ai wannan rashin yi ma malamai adalci ne. Kuma biɗa ce a musulunci ka lazimta ma mutane bin wani wanda ba annabi ba alaihi salatu wassalam, biɗa ce. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa baya halatta ga wani mutum daga cikin al'umman nan ya kawa ma al'umma wani wanda ba annabi ba alaihi salatu wassalam, ya lazimta cewa dole a bi shi cikin maganganun shi da ayyukan shi, ka so wanda ya so shi, ka ƙi wanda ya ƙi shi, komai nashi a bi. Yace annabi kawai ake ma wannan. Kuma wannan hanya ce ta yan biɗa, ba hanyar ahlus sunna ce ba.